أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم. Yan uwana masu kallo na faɗin duniya, masoyanmu mabiya Tilawa TV da Tilawa TikTok, ina muku fatan alkhairi. Ina gaishe ku kuma alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke, Allah ya muku albarka. Waɗannan wasu kwanaki ne masu daraja wanda malamai suna ta magana a kansu, kuma kwanaki ne wanda na bonanza, wanda duk abin da kai babu wasu kwanaki da Allah Subhanahu wata'ala yini a rana, babu wata rana wasu kwanaki da Allah Subhanahu wata'ala yake ruɓanya ayyuka kamar irin waɗannan kwanaki 10 na wannan wata na Zulhajji. Saboda haka mu masu laifi ne, masu saɓo ne, kullum cikin saɓo muke dumu-dumu. To ya kamata mu ribaci waɗannan kwanaki domin samun garaɓasar da Allah Subhanahu wata'ala yake yi a irin waɗannan kwanaki. Azumi ne za ka yi, sadaka ne, sada zumunci, gaida mara lafiya, abin da Allah Subhanahu wata'ala ya baka komun ƙanƙantar shi ka ba mara shi. Wannan shine za ka samu babban rabo a cikin wannan wata. Karatun Alkur'ani ne, salati ga Annabi, istighfari. ‘Ya'yan uwa, kan mu sake. Mu mun san kanmu, ku kun sani. Mutane ne mu masu laifuka bila adadin. Saboda haka irin waɗannan lokuta ne ya kamata mu dage damtse domin samun gafarar Ubangiji da kuma rabo a wajen Allah Subhanahu wata'ala. Daga jiya ranar Litinin har zuwa ranar Sallah, ana son duk wani wanda ya san zai yi layya kar ya aski, kar ya yanke ƙumba. Wannan ba wai ya zamanto kai kaɗai ba, har idan za ka yi layya za ka sa iyalinka a ciki, su ma za ka iya umartar su da haka. Sannan akwai azumummuka da azumi da ake yi na ranar Arfa wanda ya tabbata ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi wannan azumi za a yafe maza, a kankare masa zunubansa da suka wuce na shekara 2 da kuma masu zuwa. Wannan duk yana ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki da ake magana. Saboda haka yan uwa, kar a zauna, kar a dage, wato kar a saki jiki, a ci gaba da ibada, ciyarwa, sadaka, kyakkyawan magana, sada zumunci. Ina miƙa gaisuwa ga dukkanin ilahirin mutanen duniya masu kallon Tilawa TV da TikTok. Wannan saƙo ne gare ni, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, kamar yadda kuka sani. Tunatarwa ce gare ni a gare ku domin tsira a wannan gida na duniya da kuma samun rabo mai kyau a lahira. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi domin mu zai amfana. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum. Bil haqiqa, kullum idan aka tashi magana ana yin magana ne akan abin da ya shafi duniya da muke rayuwa a ciki. A wannan duniya ita ce wadda ake yin aikin da za mutum zai je ya samu a lahira a matsayinsa na musulmi mumini wanda ya san haƙiƙa sai ya mutu kuma sai ya koma ga Allah. To dukkan mutumin da ya san zai mutu zai koma ga Allah kuma akwai wata rayuwa wadda ba wannan ba, to a kullum so ake yayi ma kansa hisabi, a kullum so ake yi ma kansa ma'auni ta yadda zai auna ayyukansa ya ga inda ya dosa. Shi ne matsayin muminin kuma shi ne matsayin mai imani, shi ne matsayin musulmi. Ya ƙunshi abubuwa da dama ta yadda za ka yaɗa duk abin da kake ganin za ka iya yaɗawa. Ma yalfizu min qawli, babu wani abu da za ka faɗa illa ladayya raqibun atid, wallahi sai yana nan an rubuta kuma an kimse shi kuma an aje shi. Kamar yadda muke gani a zahirance, idan mutum Allah ya ɗauki rayuwarsa, bacin ya tafi, a wannan social media ɗin za ka ga an ɗauko abubuwan da ya aiwatar a rayuwarsa shi kaɗai ya ishi mutum ya ji tsoron Allah, ya gane cewa lallai akwai rayuwa bayan mutuwa kuma za a saka ma mutum daidai gwargwadon abin da ya aikata. Al'umma sun ɗauki social media kashi-kashi, fanni-fanni. Wani ya ɗauki sai ya zagi wane ya ɓata ma wannan suna sannan zai yi suna. Wannan ya ɗauki sai ya yi sharri ya yi ƙazafi sannan zai yi suna. Wannan sai ya zagi malamin wancan, ka la'anci malamin wancan sannan za ka yi suna. Wannan sai ya zagi shehunnan wancan, sai ya la'anci shehunnan wancan zai suna.
Wallahi duk abin da muke yi Allah yana nan yana kallon mu. Kuma Allah yana amfani ne da abin da ka ƙunshi a cikin zuciya. Niyyar da kake yi a kanta Allah zai saka maka. Kar ku ɗauki abin da wasa, kar kuma ku ɗauki abin da sauƙi. Duk wannan abin da ake yaɗawa a social media, kama daga rubutu zuwa bidiyo a wannan manhaja ɗin da ta samu ta TikTok. Wallahi al'azim ko ka yi deleting a wajen Allah yana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi sai ranar tashin alkiyama za a ɗauko shi ƙiri-ƙiri ka ga abin da ka yi na sharri da ƙazafi da cin mutunci da zagi wai don kai suna, don ka samu followers, don ka samu like. Tir! Malam, mu gyara duniya, mu gyara lahira.